El Clasico wasa ne da ke ɗaukar hankalin al'umma a duk duniya baki ɗaya. A jiya ne Real Madrid ta doke Barcelona da ci 2-1 a wasan El Clasico na bana da aka buga a Santiago Bernabeu. Kylian Mbappe da Jude Bellingham sun zura ƙwallaye masu tsananin ban mamaki, yayin da Fermin Lopez ya farke wa Barcelona. Pedri ya samu jan kati a ƙarshen wasan. Bara mu ga yadda wasan ya kaya. El Clasico ta dawo da zafi da kuma sabon salo. Real Madrid ta doke Barcelona da ci 2-1 a gaban magoya bayanta a Bernabeu. Mbappe ya zura ƙwallo ta farko a inda Fermin ya farke ta. Amma Jude Bellingham bai gaza ba, ya ƙara ƙwallo guda ɗaya mai tsananin ban mamaki. Amma tambayar ita ce, shin wannan nasara ta Real Madrid alama ce ta sabon mulki, ko kuwa Barcelona za ta dawo da martani a nan gaba? A minti na 22, Kylian Mbappe ya karɓi ƙwallo daga Vinicius a inda ya zura ta a cikin raga. A cikin minti na 38, Fermin Lopez ya mayar da martani a inda ya rama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma kafin rabin lokaci, a cikin minti na 43, Jude Bellingham ya sake zura ƙwallo mai tsananin ban mamaki wanda ta zama ƙwallo ta ƙarshe a cikin wannan wasan. A ƙarshe, a cikin minti na 90, Pedri ya rungumi jan kati a inda ya zama karo na farko da aka taɓa bashi jan kati. A nan ne Barcelona ta ƙare da mutane 10 kacal. Bayan wannan nasarar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta hau saman teburan La Liga da maki 5 gaba da Barcelona. El Clasico ba kawai gasar Spain ba ce ba. Wannan wasa ne da ya fi kowane wasa tarihi da kuma masoya a duniya. Kimanin mutane biliyan 1.2 ne suka kalli wasan jiya a intanet da kuma TV. Daga Najeriya zuwa Brazil, Saudi Arabia, China da kuma sassa daban-daban a cikin duniya. Kowa ya zuba ido ya ga yadda wasan zai kaya. Wannan gasa ce da ta ƙetare iyaka, ta haɗa al'adu da kuma addinai daban-daban a faɗin duniya. El Clasico na shekarar 2025 ya kawo sabon salo ga tarihin ƙwallon ƙafa a duniya. Ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network.